Kimanin sojin saman Najeriya 11 ne dai rahoton da jaridar Punch ta samu ya nuna cewa gwamnatin Burkina Faso tana binciken su bisa zargin keta sararin samaniyar ƙasar. Gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso dai ta ce wani dalili ya tilasta wa wani jirgin rundunar sojin saman Najeriya ɗauke da sojoji 11 sauka a ƙasar a ranar Litinin bayan ya karya dokar shiga sararin samaniyarta ba tare da izini ba. Agence d'Information du Burkina, wata kafar yaɗa labaran gwamnatin ƙasar ce, ta wallafa bayanin da ƙungiyar Confederation of Sahel States AES ta fitar. A cikin bayanin, wanda aka fassara daga harshen Faransanci, ya ce ƙungiyar ƙasashen Sahel na sanar da jama'a cewa an tilasta wa wani jirgin C-130 mallakin rundunar sojin saman Najeriya sauka a birnin Bobo Dioulasso na Burkina Faso bayan wata matsalar injin da ta taso yayin da yake zirga-zirga cikin sararin samaniyar Burkina ba bisa ƙa'ida ba. Jirgin ya kasance ɗauke da matuƙa biyu sai ƙarin sojoji tara, jimillar mutane 11. Bayanin ya ƙara da cewa binciken da hukumomin Burkina Faso suka gudanar ya tabbatar da cewa jirgin bai sami izinin yin zirga-zirga a cikin sararin samaniyar Burkina Faso ba. Ƙungiyar AES ta la'anci abin da ta kira karya hurumin ƙasashe, tana mai cewa tana la'antar wannan take haƙƙin sararin samaniyar ƙasashe mambobinta da kakkausar harshe. Ƙungiyar ta kuma yi gargaɗin cewa ta shirya sojojinta da na'urorinta, inda ta ɗora su kan matsayin shiri na gaggawa. An kuma ba su izinin su kakkaɓo dukkanin wani jirgi da zai karya dokar sararin samaniyar haɗakar su. Jaridar Punch ta ce har yanzu ba a samu wani martani a hukumance daga rundunar sojin saman Najeriya ko daga gwamnatin ƙasar ba. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.